بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. Yau muna 5 ga watan Ramadana, hijira 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, 2022. To kamin fassara shine muna ƙara godiya, muna ƙara yin fatan alhairi wa wayanda suka ɗauki nauyin wannan tafsiri. Kaga na farko akwai Alhaji Bala Wunti, wanda ya ɗauki nauyin tafsirin nan Gulab FM. Allah ya saka masa da alhairi. Sannan na biyu akwai wato Honorable Sarki Bello Jadori, wanda ya ɗauki nauyinmu a Gamawa. Allah ya saka masa da alhairi. Sannan na uku akwai wato matan difiti gwamna, wacce ta ɗauki nauyin tafsirin nan namu a Azare. Allah ya saka mata da alhairi. Sannan na gaba akwai wanda ya ɗauki nauyin tafsirin nan namu a Radio Progress, wanda gidan rediyon na yana tare da talabijin ne. Suna da talabijin, suna da gidan rediyo duka Progress. Saboda shi ne mun daɗe ma muna da shi, wanda ake ce da shi a cin da MC ɗan kadan na faɗa, Allah ya saka masa da alhairi. Sannan abu na gaba akwai Sadiq Ado, mataimakin shugaban masu harkan sai da auduga na arewa ta gabas na arewacin Najeriya, wanda ya ɗauki nauyin tafsirinmu a gidan rediyon Jawal FM da ke Gombe. Allah ya saka masa da alhairi. Sa'annan akwai wannan bawan Allah Alhaji Awwalu Mai Katifa, wanda yake cikin garin Gombe, wanda ɗan kasuwa ne, wani bawan Allah kenan shi ma mai zuciyan yaɗa addinin Allah, mutumin kirki mai alhairi, bawan Allah Alhaji Awwalu Mai Katifa, shi ma ya ɗauki nauyinmu a Vision Radio da ke garin Gombe. Allah ya saka masa da alhairi. Sannan har yanzu akwai wata kafa wanda ake ce da ita Nagari Online da ke garin Gombe. Su ma kai sun ce kawai sun ɗauki tafsirinmu ne kyauta, saboda haka sukan sa da safe a garin Gombe, su kuma sa da yamma a garin Gombe. Allah ya saka musu da alhairi. Sannan idan muka zo wajen wannan bawan Allah mai tausayin marayu, sa'annan kuma bawan Allah, sa'annan kuma mutumin kirki, bawan Allah wanda shi kawai shi abin da ya bai sha'awa Ya ce addu'an da muke yi tare da ƙananun yara, ina yin addu'a ƙananun yara suna ce amin, ina yin addu'a ƙananun yara suna ce amin. Shi yasa ya ce to shi ba gaskiya ba za a bar jiharsa a baya ba. Shine Umar Ali, ɗan garin Potiskum, yankin ma'ana Yobe State, Damaturu. Shi ya zo ya ɗauki wannan, ce wannan addu'an da ake yi a yi wa garinsu su ma saboda su samu albarkacin amin, domin amin ɗin ba a san nawaye Allah zai karɓa ba. Kaga amin ɗin nan akwai mala'iku a ciki, amin ɗin nan akwai musulman aljanu a ciki, amin ɗin nan akwai bayin Allah da suke ce amin, akwai matan aure, mata na gari masu biyayyan aure, akwai matafiya wanda suna halin tafiya, wanda Annabi Muhammadu ya ce du'a'ul musafir mustajabun, addu'an matafiyi karɓaɓɓe ne. To wani yana halin tafiya, yana cikin moto, saboda haka zai ji kawai ana ce Allah ya kaza mawa ne, sai ka ji ya ce amin. Kaga shikenan ba a san bakin waye Allah zai karɓa ba. To ganin wannan shi Umar Ali ya zo ya ce to ya ɗauki nauyin tafsirin ya kai can Yobe Damaturu can wajensu, ana sa yanzu a rediyon Potiskum, wanda gidan rediyon ana ce Sunshine 88.1. Saboda haka Allah ya saka wa Umar Ali da alhairi, bukatunsa na duniya da na lahira Allah ya biya masa. To yau ɗin nan akwai deputy speaker na nan jihar Bauchi wanda ake ce Ɗanlami Kawule, ya turo da kuɗaɗe da wasu abubuwa na kayan marayu wanda an rabar yau ɗin nan. Allah ya saka masa da alhairi. Abin da ya sa a gaba na alhairi Allah ya taimake shi, kuma Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Sannan kuma a garin Misau akwai Bobo, kwana biyu kun ji ba mu yi masa addu'a ba, wani abu ba ne, muna sane da shi. Wannan Bobo ɗin nan wanda yake ɗaukar nauyin tafsirin mu a garin Misau, bana ma ya ɗauka. Yawwa, ɗan majalisa Bobo. Bobo, Allah ya maka albarka. Bobo, Allah ya sa iyayenka Jannatul Firdausi. Yadda ka ɗauki nauyin tafsirin mu, Allah ya ɗauki nauyin bukatunka duka ya biya maka, Bobo. Bobo, Allah ya maka albarka, Bobo. Bayan wannan akwai sifikan jihar Bauchi, Wai Suleiman, sifika fa, oga kwata-kwata, in ka je majalisa shine ogansu kwata-kwata. Wai Suleiman, sannan da Wai Suleiman ɗin, wato sifika na jihar Bauchi, da shi da rector na ATAP Ado Sa'idu. Allah ya yi albarka wa Ado Sa'idu. Allah ya ji kan mahaifanka Ado Sa'idu. Yadda ka ɗauki nauyin tafsirin mu, Allah ya gama ka da rahama da jin ƙayinsa. Allah haɗa ka da Muhammadun Rasulullahi. Wai Suleiman speaker, Wai Suleiman, yadda ka ɗauki nauyin tafsirin mu a rediyon ATAP, kai ma muna roƙon Allah, Allah ya maka albarka, Allah ji kan mahaifanka. Kuma Ningawa da kuka jefa masa ƙuri'a, da wanda ba su jefa masa ƙuri'a ba duka, Allah ya muku albarka. Ningi, Allah ya muku albarka. Tun daga kan mai martaba sarkin Ningi har zuwa talakawa mutanen garin Ningi duka, Allah ya sanya su Jannatul Firdausi. Kaga dalilin sifika an musu addu'a ko? Ko ba gaba ne? Dalilin sifika, ai akwai garuruwa da dama ga su mun sani, da yake yayansu ba su ɗauki nauyi ba, sai mu zo mu sa su a cikin addu'an, sai mu ce Najeriya duka Allah ya zauna da mu lafiya. Kaga yayan sai shiga albarkacin jama'a. Amma mu ware gari, muna kiran gari muna addu'a, wallahi ɗan garin ya ɗauki nauyi. Kuma mu gwada wa mutanen garin ɗan su ɗin nan su masa fatan alheri. Ko ba gaba ne? Ko ba mu yi adalci ba? Kawai ɗan garin ku bai ɗauki nauyi ba, ka zo ka ce mun ji kana kiran sunakin garuruwa, ba ka kiran garin mu, ba ka kiran, to ba mu zo muka ce Najeriya ba? Ai mun ce Najeriya. Najeriya, Allah zaunar da mu lafiya. Ba shi kenan ba? In kuma garin kun ya fita a Najeriya, ai mu ji. Amma wayannan bayin Allah, saboda Allah ne damuwansu, a karanta Qur'ani a fassara shine damuwansu, ba su ganin yawan kuɗin sai su bayar. Amma wani yanzu haka wa yarinyarsa kawai ko wajen hotel wajen cin daɗi sai ya kashe miliyan 1, bai dame shi ba. Amma wajen aikin Allah ba zai yi ba. To babu yadda za a yi mutumin ya yi aikin Allah mu mu ɓoye shi, ba za mu yi haka ba. In ka yi aikin Allah yi mun faɗa, mu maka addu'a, bakin bayin Allah ya bi ka, ya bi ka, ka gamu da alheri a duniya, ka gamu da alheri a lahira. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa man yashfa'a, wanda duk yayi ceto, shafa'atan, ceto, hasanatan, mai kyau, duk abin da kai ka ceci mai rai, duk abin da kai ka ceci wani a halin yunwa, duk abin da kai ka ceci wani an ci an masa tara, za a kai shi prison, ka tausaya ka bahi, matukan ba kisa yayi ko kuma ya zubar da jinin wani ba, Kaga cewa za a cutar da shi ne, kai ƙoƙari ka cece shi, to shine ake magana a nan. Kaga za a kashe shi ba da haƙƙinsa ba, ka ceci rayuwarsa. Ko kuma kaga cewa za a sa shi a prison ko za a sa shi a kurkuku ba tare da haƙƙinsa ba, sannan an ce zai ba da kaza, kai ba shi ba yi da shi, kai kana da shi, ka biya ka ceci rayuwarsa. Eh, ko kuma yunwa yake ji, sai ya zama to ka bayi abinci, ka ceci rayuwarsa, ka fidda daga cikin jin wannan yunwa. To shine abin da ake magana a nan. A wani lokaci a Banu Isra'ila, wata karuwa kishin ruwa ya dame ta, ta zo jikin rijiya, ta zo bakin rijiya za ta sha ruwa, sai ta zo ta samu kare yana lasan yashi, tsaban kishin ruwa yashi yake lasa jama'a, kishin ruwa, tsaban kishin ruwa yashi yake lasa. Tausayin karen nan ya kama wannan karuwa, haka ta sauka cikin rijiyar nan, ta ɗebo ruwa, da ta ɗebo ruwa ta sha, ta rage masa ya sha ya rayu. Allah ya turo ya ce a gaya mata ya bata aljanna. Bayan wannan an samu wata baiwar Allah mace, ita ma an samu wata ma mace, ita kuma yadda aka yi, kuliya ce ta kama ta ɗaure, bata ba ta abinci ba, bata ba ta abin sha ba, hatta matat, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hatta matat, hatta mutu wannan kuliyar. Saboda haka ita ma yanzu ta wuce wuta, tana wuta a dalilin kuliya. Saboda haka kar ku yadda kuna azabtar da dabbobi. Duk abin da yake da rai, in ka azabtar da shi, Allah ba zai barka ba. Komai gashin abin, in dai yana da rai, ka ji ƙayyinsa, Allah zai ji ƙayyinka. In dai wannan abin halittar nan halittar Allah ne, yana da rai, ka azabtar da shi, Allah ba zai barka ba, zai azabtar da kai. Yan uwa musulmai, mu mai da hankali ba, mu kiyaye ba, mu mai da hankali. To kaga gashi mata guda biyu, wannan karuwa ce ta shayar da kare ya daina jin kishin ruwa, an ta bata aljanna. Wannan kuma mace ce, ga ta dai mata ba ita ba karuwa ba ce, tana zaman zaman ta kawai don mugunta, ta kama kuliya ta ɗaure kuliyan nan, har kuliyan nan ta ji yunwa, ta ji kishin ruwa, har ta mutu, bata ba ta ci ba, bata ba ta sha ba. Yanzu haka ita ma tana wuta. Annabi yake ba mu wannan labari, tana wuta, tana wuta. To saboda haka aye jama'a, ceto yana da kyau. Shine a nan Allah ke gaya mana, man yashfa, wanda duk yayi ceto, shafa'atan, ceto, hasanatan, mai kyau, yakun lahu nasibun minha, yana da babban rabo daga ceton nan da yayi, zai samu lada, babban lada a wajen Allah. Tana iya wa baka aljanna, nasibun minha kenan, tana iya wa baka aljanna. Ka gani jama'a, duk inda ka ceto ka yi, ka taimaka, ka taimaka, a taimaka bayin Allah, a taimaka. Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wa man yashfa, wanda duk yayi ceto, shafa'atan sayyi'atan, ceto mai muni, ya kullahu kiflun minha, wato ya kasance yana da awu da a sanya masa sikeli na awu nauyin zunubin da yayi. Yawa, kana ji kana ga mutum ya zalunci jama'a, barawo ne, ya ƙwace mashin ɗin wani zai gudu da shi, sai ka zo ka riƙe mai mashin ɗin har barawon ya gudu da mashin ɗin, kaga zunubi ka jawo kanka. Yawwa, zunubi ne, zunubi. Ko kuma ga wannan kuna ji kuna gani, shi ya kashe wannan, ya zubar da gawansa, ga shi a kwance ya kashe, an zo jami'an tsaro sun zo suna neman waye kashe, sai ka ɓoye wanda ya kisan nan, wannan ma zunubi ka yi wa kanka. Yawwa, ko kuma ka samu wani ya cuci al'umma, sannan ka ɓoye shi, zaluntan al'umma ya yi, sannan ka ɓoye shi ka ce babu, wannan ma ka ja musiba wa kanka, za a sanya sikeli na awun nauyin zunubin da ka yi wa kanka, kiflun minha kenan. Allah ya tsare mu. Saboda haka Allah ya gaya mana, wa kana Allah, Allah ya kasance ala kulli shay'in, akan komai, muqitan, wato akwai kayyade lokaci, komai an kayyade masa lokaci. Jama'a, kun ga wannan dama da Allah ya ba mu, ga lafiya muna da shi, ga numfashi muna ja, babu wanda aka sa masa oxygen a hancinsa da bakinsa, sannan ga lafiya muna da shi. Wannan dama ne, idan ba mu yi sauri muka yi aikin alheri ba, akwai lokacin da daman zai zo ya ƙwace. Kana ji kana gani, ka waye gari kana burin zan yi tafiya, zan je gari kaza, zan je gari kaza, a kuma kwana kare baka sani ba. Wani ya je zai ɗauki riga ko hula zai tafi, sai ga ya dungura ya mutu, shikenan. Bara abin da ya faru kenan a nan. Wani bawan Allah ya zo nan yana neman nema masa taimakon kuɗin jinya a wajen al'umma. Bara bayan ya fita a nan yana ce ba yi jin daɗin jiki, na ce to in Allah da zan nema maka taimako. Na zo a nan muna tafsiri, ina nema masa taimako, a yayin bayan sun fita da shi da matarsa Suna shiga gida sai yanki jiki ya faɗi gawa. Ni a nan na zo ina tafsiri, ina ta nema masa taimako, a yayi yana kwance ma a kabari, ya ma bar duniya. Washi gari da aka za tafsirin, sai matan ta ji ta bugo min waya, ta ce ai Alhaji ya rasu. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Abu Ramla, Allah ya gafarta maka. Abu Ramla da kake Federal Locus, Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka. Ka gani ko? Saboda haka lokacin da Allah ya baka ƴan uwa musulmai, kar a yi wasa da shi.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, wa iza huyyitum, idan aka gaishe ku, fahayyu, kuma ku mai da gaisuwan. Wa iza huyyitum, idan aka gaishe ku, bi tahiyyatin, da gaisuwa, fahayyu, ku mai da gaisuwan, bi ahsana minha, da mafi kyawun gare ta, aw rudduha, ko kuma ku mai da wannan gaisuwan. Abin nufi a nan, idan aka zo aka ce assalamu alaikum, abin da za ka faɗa ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullah, kaga naka ya ƙaru. To abin da kenan ake so shine gaisuwan da Allah ke nufi a nan. Sallama ba, assalamu alaikum ko salamun alaikum, kun ga yadda yake kenan. Ko assalamu alaikum ko ka ce salamun alaikum, dama su kenan guda biyu. Wani lokaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, da yamma sai wani sahabi ya zo sai ya ce assalamu alaikum. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce masa wa alaikum salamu. Bayan mutumin ya zauna sai Annabi ya ce kun ga wannan? Kun ga wannan mutum da ya zo ya sallama na amsa masa? Ce eh. Ya ce saboda haka ya samu lada 10. Da aka jima sai wani ya zo, da wani ya zo shi ma ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa alaikum salamu wa rahmatullah. Bayan mutumin nan ya zauna sai Annabi ya nuna shi ya ce to kun ga wannan ya samu lada 20. Da aka jima sai wani kuma ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi rahama ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan wannan mutumin ya zauna sai Annabi ya ce kun ga wannan ya samu lada 30. Kaga na farko Annabi ya ce ya samu lada 10. Na biyu Annabi ya ce ya samu lada 20. Na uku Annabi ya ce ya samu lada 30. Abin nufi wato a nan Annabi yana so ya koyar da mu ne gaba ɗaya cewa yana da kyau ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga ya samu 30 ɗinka. Kai mai amsa kun ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga ma ka samu 30 ɗinka. Ya ka gani? Shi kuma Annabi ne yake cewa ku yaɗa sallama tsakaninku da ku shiga aljannan Ubangijinku, in ji Annabi Muhammadu. Ku yawaita yin sallama a tsakaninku, ku yawaita yin sallama, za ku shiga aljannan Ubangijinku da aminci, cikin sauƙi za ka shiga aljanna, in ji Annabi. In kuna yawan yin sallama ba? Inna Allah, Allah kana ya kasance ala kulli shay'in akan komai hasiban, yana ƙirga shi. Duk abin da kake gani a wajen Allah a kirge suke, duk a kirge suke. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah ya kasance akan komai a kirge yake, komai a kirge ne, ko meye a kirge Allah zai baka, a kirge yana karewa, ba ƙarin da za a maka. Kun gani ko? Gani a kirge ne Allah zai baka, gani Allah zai baka a kirge ne, za ka ga kaza, za ka ga kaza, za ka ga kaza a kirge. Ranan da iya abin da Allah ya ɗiba za a gani, ko idan ka yi ciwo ko kar ya yi ciwo, idan abin da Allah ya ƙirga za ka gani ya ƙare, dole za ka daina gani. Dole a ranar za ka daina gani kwata-kwata. A je asibiti a yi jinyan, a yi jinyan, babu ido ba zai dawo ba, saboda an ɗebe adadin ganinka ba daidai yake da ƙaran kwananka ba, ganin adadinsa bai da yawa. To wani kuma takawan ake kirgawa, takawan iya lissafin da Allah ya ƙirga za ka taka, iya inda Allah ya kaddara za ka taka, in ka gama takawa ranan kafanka zai daina amfani, Ko da ciwo ko ba ciwo, sai ka zauna waje guda, sai ka jana cewa ne ba babu lafiya, yana fama da gwiwa, takunsa ne ya ƙare, har lokacin kuma da zai jira lokacin da ajalinsa zai ƙare ya mutu, shi kenan. Haka kuma ji ma Allah yana baka shi a kirge ne, yana ƙarewa za ka daina ji, ko kunnen ka ya ciwo ko kar ya ciwo, da ka daina ji. Amma in Allah ya ɗebi adadin su duka a tare, ƙaran kwananka da iya ganinka da iya jinka da iya takawanka da iya kalmanka na baki, kaga magana ma akan ɗiba ne, iya magana kaza za ka yi, in ya ƙare ba kai ba yin magana, sai dai ka zauna kawai ana ta magana ba ka amsa ba in bare in eh. To amma an ɗibi adadin duka duk ɗaya, shi kenan sai ka zo ka mutu, gani babu, ji babu, magana babu, tafiya babu, sai a ji a saka ka kabari, an tafi, an zama abin tausayi, an zama abin tausayi malam. To da wannan yan uwa musulmai kar mu yi wasa. Allah ya turo mu nan duniya ne don mu bauta masa.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana alkhabisatu miyagun mata, wato yan iska fa kenan, an gane ko? Yawa, ina masu yawon zinace zinace mata, ga sunan ku fa ya fito. Ina wanda suke shaye shaye, suke kashe kashe, suke sace sace, barayi da shauransu. Ina wanda suke kidnappers, su kama mutane sai an biya su, su kashe wannan, su kashe wannan. To duka ga sunan ku nan, ga sunan su ne nan. Wanda ya daina ya tuba sai a cire shi a ciki, banda shi. Ko yau ka tuba za a cire ka a ciki. Kwarai kuwa, duk wata karuwa ko yar iska, alkhabisat kenan. Alkhabisatu miyagun mata, dama kuna nan ne lil khabisina, kuna zama kuna jiran yan iska ne mazaje irin ku. Don mutumin kirki babu ruwansa da ke, komai kyanki in kin zama karuwa, mutumin kirki baya son ki. Dan uwanki shi zai ganki kyakkyawa, doguwa da hanci, tana da yankan kalangu. Waye da mu da ke? Kwatami, kwatami, wallahi kwatami. Yau waye da mu da ke? Mutumin kirki baya ƙaunar ki, ko a hanya baya so ma ya haɗu da ita. Alkhabisatu lil khabisin, miyagun mata suna nan domin miyagun maza ne. Ga bayanin su a Qur'ani. Wacce ba ta iskanci yake gode wa Allah. Ke da baki zama yar iska bai ki gode wa Allah, ba ki cikin wannan. Yawa, barayi ga sunan ku ba ya fito, barayi masu ɗaukan kayan mutane, mutum ya je ya sha wahala ya nemo abinsa da kyar, kai kuma ka zo ka ɗauke ka gudu da shi. Kai ka ce baka halaka ba, Allah zai barka ne? Allah ba zai taɓa barin ka ba wallahi. Mutum ya zo ya ajiye mashin ɗinsa, ya zo gaida gwaggwansa, ko ya zo gaida kawunsa, ko ya zo gaida babansa, ko ya zo gaida mahaifiyarsa, ko ya zo gaida marasa lafiya a asibiti. Ka duba asibiti ba, jinya da damuwa ya kawo shi ba, haka kawai kai barawo sai ka je ka ɗauke masa mashin saboda zuciya ya bushe. Kaga ai wannan babu. To ga sunan alkhabisatu miyagun mata lil khabisina, domin miyagun maza aka yi ku, tafiyan ku kenan. Allah ya ce wal khabisuna miyagun mazaje. Wani yana da mata huɗu amma yana zuwa zina. To ga sunan ka nan, ga sunan ka ya fito, wai shi ba zai iya ba yau. Allah ya muku albarka. Wai shi ba zai taɓa bari ba. To nan da kar ka bari, ka je kai ta yi. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ganiyyun anil alamin. Wanda yayi ƙoƙari yayi wa kansa. Yawa, ga zinan kana gani ba, amma ka ce ba za ka yi ba, ka yi wa kanka. Ga abokan da sun zo sun ce mu je gidan mata, mu je gidan karuwai, ka ce ni ba na zuwa, ba ruwana, ku tafi, ni ba ruwana. Ka yi wa kanka. Su da suka je suka yi fa sun shiga masifa. Yawa, barayi ba, zo mu je mu sace kayan wani, ka ce ni na daina sata, ba ruwana, ba na bar sata ba har abada, ba zan yi abokai da ko dama can ba na yi, kuka sa nake yi, daga yau na tuba. Haka ake so. Shi ma da zai je din sai ce shi ma ya tuba. Kaga ku zama yara na gari, kaga mun zo mun tafi, kaga mun bar bayan mu zai yi kyau.
Allah shirya da barayin nan. Allah za a daina yin sata. Allah za a daina yin sata. Yawa, Allah ya kare. Allah shirya mana da su. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana wa tayyibatu, kaji kuma layin mu kenan. Ga sunan mu jama'a ya fito. Ina yan amin? Ina yawa, ina yan amin? Allah ya muku albarka. To ga sunan mu ya fito. Alhamdulillah, mu ma ga sunan mu ya fito jama'a. Yawa. Allah ya ce wa tayyibatu, tsarkakan mata, mata na ƙwarai. Ya ka gani? Kaga kayan mu ne ko? Allah ya ce littayyibina, suna ga mazaje tsarkaka ne. Ga mu nan. Wallahi ga mu nan. Yawa, ga mu nan. Ku daure matasa, banda zina. Ku daure, ku daure. Yawa, in an zo ana bayanin bayin Allah akwai tarbiyya. Shi bai damu da fara ko baka ko gajeriya ko wada ko guntuwa ko doguwa. Allah ya muku albarka. Shi wannan duk bai dame ba, shi dai ya samu mace gidan addini, gidan tarbiyya. Gidan tarbiyya shi ke tambaya. Don Allah wani gida ne akwai tarbiyya? To Allah sai a ce gidan wane, wane akwai tarbiyya gidansa. To kaji sai je wajen, sai ya nemi izini, sai ya ci gaba da nema. Don babu dama ga yarinya kawai ka kira ta kuna hira, sai fasiki ne yake haka. Abin da ake yi, ka kan samu ubanta ne ko ka aika a je a ga ubanta a nemi izini, sannan ya ba da izini sai ka zo ta ganka ka ganta. In kun sasanta sai a yi maganar aure. Amma ba daidai ba ne haka kawai ka ga yarinya ka zo ka kira ta kuna hira. Wannan ya saba wa tsarin musulunci. Wannan daga jahilci sai son zuciya. In kuma ka gamu da uba sha-sha-sha wanda bai da tarbiyya, bai ma san inda kansa yake ba, ya amince a zo a yi haka da 'ya'yansa. Haka kawai ka zo ga ƙato yana tsaye da 'yarka suna hira, baka san shi ba, baka san me yake tafe da shi ba, baka san addinin wani aƙida yake da shi a cikin addinin ba. Ai addini ya zo ya kasu kashi kashi. Akwai aƙida mai muni, akwai aƙida gwamma gwamma, akwai aƙida mai kyau. Haka mu a musuluncin akwai masu aƙida mai muni, akwai masu aƙida gwamma gwamma, akwai masu aƙida mai kyau. To wanne ne ya zo yake hira da 'yarka? Kawai ka zo ka wuce, ya ga 'yarka kawai kaman gyaɗa, ya zo ya tsaya kawai na hira da ita. So ba daidai ba ne. Ya kamata musulmai mu gyara. Allah mana wajen zaki ke gaya mana cewa ulaika, kaga wayannan mubarra'una, sun barranta mimma yaqulun, daga abin da ake faɗa musu na kazafi, saboda sun zama kamammu, sun zama tsarkaka. Saboda ko da aka musu kazafi, wallahi ba za a yadda ba. Idan mace kamammiya ce, ka zo ka ce ta zama yar iska, zagin ka za a yi, a ce ka mata sharri. Yawa, saboda haka Allah ce ulaika, kaga wayannan mubarra'una mimma yaqulun, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Gafara ya tabbata musu da kuma arziki mai girma, shine shiga aljanna.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, anan fa Allah yana mana bayani ne akan maganar muhimmancin sallama fa. Kar ku ɗauka fa sallama abu ne ƙaramin, babban abu ne fa. Eh, sallama ba babban abu ne malam, babban. Yanzu zaka samu aljanna a yin sallama ba. Kar ku ɗauki sallama kaman ƙaramin abu. Allah madaukakin sarki yake gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya masu imani, la tadkhulu buyutan, kar ku shiga gida, gaira buyutikum, gidan da ba gidanku ba ne fa, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun yi sallama kun nemi izini. Yanzu misali kai ne ka zo gidan mutum, in ka ce assalamu alaikum, sai ya ce maka wa alaikumus salam, ba shi yake nuna ka shiga ba fa. Ko da an amsa sallaman babu dama ka shiga, babu dama ka shiga. Bayan ka yi sallaman sai mai gida ya amsa sallama, to da ya amsa babu dama ka shiga. Sai ka ce a adkhul, ma'ana in shigo ne, sai ya ce ya shigo, to sai ka shiga. Amma ba daidai ba ne kawai da ka ce assalamu alaikum, haka ce wa alaikum assalam, kawai ka danna kai ka shiga, ba daidai ba ne. Wannan ya saba wa shari'a, a gane da wannan.
Idan ka ce assalamu alaikum, mai gida ya ce wa alaikum salam, sai ka tsaya tukun. Wani lokaci Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya zo ya yi sallama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi sallama, sai annabi ya ce wane ne yake sallama? Sai sayyidina Abubakar ya ce ni ne. Annabi sai ya leko ya ce ya Ababakar, la taqul ana. Daga yau Abubakar kake da tambaye ka ce waye kuma ka ce ni ne, ba a faɗan wannan. An gane? Idan ka yi sallama na ce wa yake sallama, sai ka ce Yahaya mai tauhidi ne. Wato abin da ake nema sai ka je kan sunanka ne direct, kan sunanka kawai za wa yake sallama? Wani sai ce oho. Kaga wannan jahilci ne, jahilci. Ko mata ka ce kamar kai sallama a gidanka, kai ka san ko gidanka zaka shiga, shari'a ta ce fa kai sallama. Ko gidanka ka zo kai sallama, ka shiga yi matan ta ce wa yake sallama, sai ka ce Yahaya Jibrin mai tauhidi kuma mijinki. To kaga wannan kalman kawai ka faɗa sai ya sa ta ji farin ciki, sai ka tana murna da dawowanka. Ka gani ko rayuwar musulunci akwai daɗi. Ka gan ba kai musulmi ba kuwa fa shiga kake, kana shiga gida, ko ka shiga gida da feduwa, ko ka shiga gida da waƙoƙi na kafirci, ko ka shiga gida da ɓacin rai da zage-zage. Ka zaga ka zaga baka samu abin da zaka ci ba, ba wanda kake jin haushi sai matanka. Sai ka doso gida kana ta zage-zage. Yawanci jahilai sun fi yawan yin wannan. A matsalar rayuwar nan yanzu wani ya nemi abincin ya zaga ya zaga ya rasa, sai ya doshi gida daga hanya ya dinga ashar, ya dinga ashar. Ya je ya yi sallama, ya ba zai sallama ba kai, yana shiga gida sai zage-zage. Kaga wannan jahilci ne. Saboda ga wannan kar mu rinka yin haka. Allah ke gaya mana cewa zalikum, kasancewanku a wannan rayuwa in da ku shiga gida ba gidanku ba ku yi sallama, Allah ya ce khairun lakum, ya fiye muku alhairi, la'allakum tazakkaruna, in dai za ku rinka tuna maganan Allah. Ka rinka tunawa wa ya ce ai sallaman ne, Allah ne. To tazakkaruna, ku rinka tunawa ba wani ne, ba mata ka ce ta ce ka mata sallama ba, balle ka ce ka raina ta, ka ce ni ba zan miki sallama ba. A'a, Allah ne ya ce ka yi sallaman. Allah mahaliccinka shine ya ce ka yi sallaman. Ka gane umarnin Allah za ka bi. Wani kuma ka duba wani abin takaici, wai yana ga shi mai kuɗi ne, in ya ga ku talaka ne wai ba zai muku sallama ba saboda girman kai. Sai ya zo ya tsaya a kanku, sai ya ce kai, ina son tambaye ku, Malam Umar yana nan ne? Kun san abin da za ku gaya masa? Man bada'akum bis su'ali qabla salami fala tajibuhu. Wanda duk ya fara muku tambaya kafin ya muku sallama, kada ku amsa masa. Man bada'akum bis su'ali qabla salami fala tajibuhu. Wanda duk ya fara muku tambaya kafin ya muku sallama, ku ƙyale shi, kar ku amsa masa. Sai dai kun ga murjeje ne kato, kada je ya dora maka naushi a gindin kunne. Dan ka san wani jahili ne, in ya zo sai ya tsaya ga ai da ƙarfi, sai ya zo ya tsaya akan ka ce nawa ne, in ka ki amsa wallahi ya dora ma naushi. Ko ba yin haka? To in kaga jahili ne, maimakon ya maka aikin jahilci sai ka amsa masa, dole ya zama laluri. To subhanahu wataala ke gaya mana cewa la'allakum tazakkaruna, mai yiwuwa hakan zai sa ku rinka tunawa. Allah ne ya ce kai sallama, kai sallama. Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, idan kuka zo gida babu kowa a ciki fa, fala tadkhuluha, kar ku shiga, hatta yu'zana lakum, sai an muku izini. Tun da ke ga gidan nan kuma babu kowa, to kar ka shiga sai ka daga waya ka kira mai gidan, wane na makwabci na wane, ina so zan shiga wajenka, zan ɗauki kwaranga ko zan ɗau fatanya ko zan ɗau gatari zan yi aiki da shi. Mai gidan ya ce to na yadda ka shiga. Ka ji rayuwar musulunci ko? Yadda za a yi dai ka zauna cikin mutunci. Yawa. To Allah mana wajen zai yake gaya mana wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Amma idan ka zo gidan mutum kai sallama, da kai sallama sai assalamu alaikum, sai ce wa alaikum salam. Wa yake sallama? Ka ce Yahaya Jibrin yake sallama. Ba buƙatar ma ka ce ni ne fa, sunan ake buƙata kawai ka fito da shi. Yahaya Jibrin ne yake sallama. Sai mai gidan ya ce ba zan samu fitowa ba. Shari'a ta ce ni bai halatta kuma kama zaginsa ba, amma jahili ba zagin ka zai yi. In ta ko tun daga relwai in zo gidan ka yi sallama, ka amsa sallaman, kana gidan ka ce ba za ka fito ba, wannan wulakanci har yaushe, wannan kai dan iska, kai banza, kai kaza. To kaga wannan duk aikin jahilci ne, babu karatu.
Gashi Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u, in an ce da ku ku koma to ku koma, huwa azka lakum, wannan shi yafi tsarkaka a gare ku, inji Allah. Haka din shi yafi tsarkakuwa a gare ku. Akwai walin gabas na Misau, Allah ya masa albarka. Walin gabas na Misau, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan mahaifanka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Akwai Hajiya Gambo mai masara na Lushi, akwai addu'o'in da ta kawo, kuma in Allah da muna ganin gobe ko jibi za mu yi mata addu'a. Bawa mai masara, Allah ya ƙara miki lafiya. Bawa mai masara, Allah ya baki lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya. Bawa mai masara na garin Lushi, gari kenan ne ko unguwa Lushi? A ce unguwa ne ko gari? Lushi nan na wajen Yalwa. Har ma take ce a roƙi gwamnati ta yi musu kwalta. Ka ji gyatuma da ƙoƙari. Ka ji ba alheri a gun gyatuman nan. Ta ce duk mutanen garin Lushi Allah ya musu albarka. To, Allah da muna lissafin waɗanda kika bayar a yi musu addu'a, da ‘yan wanki matattu, da ‘yan wanki rayayyu, in Allah da duk za musu addu'a nan, insha Allah. To, subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa, wallahu Allah bima ta'maluna alim, duk abin da kuke aikata Allah ya sani.
Assalamu alaikum Sheikh Yahaya Mai Tauhidi, al'ummar garin Munzawar suna neman addu'a kan Allah ya sa gwamnati ta dube su bisa matsalar ruwan sha da suke ciki. Sako daga Talban Sabon Garin Garkuwa.
Allah ya sa gwamnati ta je ta tona muku bawul kuke so ko famfo? Ba bawul kuke so ko famfo? Bawul tuka tuka shi kuke so? To Allah ya sa a tuka musu. Allah ya sa a tona muku bawul.
Assalamu alaikum Sheikh Mai Tauhidi, Bala Masinjan ƙungiya da ke garin Bunga yana neman addu'a a wajen shehi da 'yan amin kan Allah ya sa gwamnati ta kammala gyaran hanyar Bunga daga Ningi.
Allah ya sa a gyara musu. Allah ya sa a gyara musu. Ai wannan aikin mai girma gwamna ne, in Allah ya sa ya ji zai muku insha Allah.
Assalamu alaikum Sheikh Yahaya Mai Tauhidi, da fatan shehi ya sha ruwa lafiya. Ɗaliban makarantar College of Health Technology Ningi za su fara jarabawa, shine suke neman addu'a a gurin shehi da 'yan amin kan Allah ya ba su nasara.
Allah ya ba su nasara. Allah ya taimake su. Allah ya muku albarka. Allah ya rufa muku asiri. Allah ya wadata ku. Allah ya azurta ku. Allah ya raba ku da iyayenku lafiya.
Assalamu alaikum Sheikh Mai Tauhidi, Umar yana neman addu'a kan Allah ya bawa goggo amma lafiya, Allah Ubangiji ya azurta iyayensa.
To Allah ya bata lafiya. Goggo amma Allah ya ƙara miki lafiya. Allah sa ki wanye da duniya lafiya. Goggo amma Allah ya ƙara miki lafiya. Da mijinki, mijinki Allah ya bashi lafiya. Mijinki Allah ya ƙara masa lafiya.
Assalamu alaikum Sheikh Mai Tauhidi, wannan bawan Allah yana neman addu'a ne bisa rashin lafiya ta kafa da yake fama da ita.
Allah ya bayi lafiya. Allah ya yi masa. Allah ya bayi lafiya. Allah ya yi masa. Akwai Zainab, ita ma ba ta da lafiya. Zainab, Allah ya baki lafiya. Wannan ciwo da yake damunta Allah ya yi mata. Zainab, Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum Sheikh Yahaya Mai Tauhidi, wata baiwar Allah daga Fadamar Mada ta kawo Alkur'ani a saka a masallaci da niyyar Allah ya kai haske kabarin mamarta Fatima da matar yayanta Maryam da kuma antinta Khadija. Ta ce ga naira ɗari da wato 200 na 'yan amin da niyyar Allah ya ba wa antinta wato.
Wannan buƙata ta ta Allah ya biya mata. Wannan buƙata ta ta Allah ya biya mata. Akwai sarkin Jangargari wanda yake can daɗin kowa. Ka san tafsirin nan fa duk Najeriya ne fa. An gane ko? Duk Najeriya ne, gargadauka kamar wa ne. Sarkin Jangargari. Sarki, Allah ya ƙara maka lafiya. Sarkin Jangargari, Allah ya ji kan mahaifanka. Allah ya albarka wa 'ya'yanka. Akwai Shehu mai ƙwarya, shi ma a Jangargari yake. Shehu mai ƙwarya, Allah ya ƙara maka lafiya da ɗaukaka. Akwai Shu'aibu Dogo a Jangargari, duka Allah ya muku albarka. Wannan sako ya fito ne ta hannun Baba Husaini da ke daɗin kowa. Allah ya biya muku dukkan bukatun ku na alheri.
Assalamu alaikum Sheikh Yahaya Mai Tauhidi, Baban Hanifa yana neman addu'a wa mahaifiyarsa da ta rasu kan Allah Ubangiji ya gafarta mata da jannatul firdaus.
Allah ya gafarta mata. Allah ya ji kan Baba Shehu Fari kafinta. Allah ya ji kan Baba Shehu. Yau da yamman nan Allah ya masa rasuwa. Allahu akbar. Shi Shehu Fari ɗin nan al'umman jihar Bauchi mutum ne wanda yake a lokacin da yake da lafiya A kullum shi yake share masallacin fada tare da abokan aikinsa. A masallacin fada suke sharan masallaci, musamman ran Juma'a. Sai sun zo sun sharan masallaci tsaf, sannan mu je mu yi sallan Juma'a. Wannan shara da suke yi, Allah ya biya su da jannatin firdausi. Allah muna roƙonka, Allah ya ji kan Baba Shehu Fari kafinta. Allah ka gafarta masa. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ya ji kansa. Muna miƙa ta'aziyya da ni kaina Yahaya Jibrin mai tauhidi da mu da ‘yan amin, muna miƙa ta'aziyyan mu, ko ba ku miƙa naku ba? Ko ban da ku ne? Allah ya ji kan Baba Shehu Fari. Allah ya gafarta masa.
Assalamu alaikum Sheikh ya mai tauhidi, gidauniyar Haidar Kiya Foundation ta Injiniya Aliyu Munkaila, wadda take tallafa marayu gajiyayyu a faɗin jihar Bauchi da ma arewacin Najeriya baki ɗaya, tana buƙatar addu'a a wajen shehi da 'yan amin.
Allah ya biya musu wannan buƙata tasu.
Assalamu alaikum Sheikh ya mai tauhidi, wata baiwar Allah tana neman addu'a kan Allah ya shirya da yaranta, ta ce ga ₦200 a bawa shehi, ₦100 na mai jan baki, ₦200 na 'yan amin.
Allah ya biya. Allah ya biya. Akwai wata baiwar Allah ‘yar gudun hijira wanda ake ce ita Salamatu Ali, wadda ta yi hijira daga Gwoza, yanzu haka tana Gombe, ta nemi addu'an mu. Allah ya biya mata buƙatar ta. Hajiya Salamatu, Allah ya biya miki buƙatar ki. Ta yi gudun hijira ne daga Gwoza, yanzu haka tana garin Gombe.
Assalamu alaikum Sheikh ya mai tauhidi, wani bawan Allah yana neman addu'a wa mahaifinsa da ya mutu, ya ce ga ₦200 a bawa malam da niyan Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kan mahaifinka. Akwai Injiniya Yunusa Deba, Injiniya Yunusa Deba. Allah ya ji kan mamanka. Allah ya ji kan mahaifiyarsa. Allah ya gafarta mata. Sannan kuma akwai Injiniya Ayuba Marafan Uban Dawaki. Allah ya ji kan mahaifiyarsa. Allah ya ji kan iyayensa. Allah sa ya gama da duniya lafiya. Injiniya Ayuba Marafan Uban Dawaki shine ce janareton mu. Duk abin da ya same shi mu je zai gyara mana kyauta saboda mu gudanar da wannan tafsiri lafiya. Allah ya saka masa da alheri. Ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah ya rufa muku asiri. Allah zauna da ƙasar mu lafiya. Da mugun ji da mugun gani Allah kiyaye ku. Allah ya albarkace ku. Allah ya rufa muku asiri. Mai mugun kulli Allah ya mayar masa. Mai mugun tanadi Allah tona masa asiri. Mugun tanadin da ya Allah ya mayar masa a kansa. Allah ya rusa azzalumai. Allah ya rusa kafirai. Allah ya rusa kafirai. Allah duk makiya Najeriya Allah wargaza su. Allah ya kunyata su. Ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin. Duk wanda ya zo wannan waje Allah albarkan Alqur'ani. Saboda rahama da jin kayinka Allah biya muku buƙatar ku. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
An saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da.